Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanta muku littafi mai suna Gidan Sirri. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Sadiqa Habib Abba. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Idan kana da buƙatar wani nau'in abinci kalar duk da kake so, duk dare, duk zafi, duk rintsi, duk ruwa, ka yi magana za a kawo maka shi komin dare a aje maka. Sannan idan kana buƙatar kuɗi ko kuma duk wani abu da ban ambace shi ba, to ka yi magana, sanarwa kawai za ka yi, za a kawo maka shi. Sannan idan kana da buƙatar hira ko da mace ko da namiji, magana kawai za ka yi, za a zo a yi hira da kai duk irin wacce kake so. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Buɗar bakin Haisam sai ce, ni duk ba wannan ne a gabana ba, kuma ba shi nake da buƙata ba. Jiniyo ya dafa kafaɗarsa tare da faɗin, to me kake da buƙata, ɗan saurayi? Haisam ya ce masa, so nake yi ka taimaka min na fita daga cikin wannan gidan. Jiniyo ya kwashe da wata mahaukaciyar shashashar dariya, wadda sautin dariyar ya karaɗe ilahirin dukkanin ɗakin. Jiniyo ya sauke dariyar tare da tafa hannayensa, sannan ya dubi Haisam. Ka cire wannan tunanin daga cikin zuciyarka, ɗan samari. Ba komai ne ya sa na ce maka ka cire wannan tunanin daga cikin zuciyarka ba, sai dan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu kanmu da ka ganmu a cikin gidan nan da haka muka fara, gashi yanzu har mun saba mun zama 'yan gari. A cikin gidan nan mun kasance tamkar 'yan gida. Sannan kuma duk wani tsoho da ka gani a gidan nan ko kuma tsohuwa, to da ƙuruciyarsu suka zo wannan gidan. A nan tsufan ya riske su. Don haka ina mai baka shawara da ka baiwa zuciyarka haƙuri, ka lallaɓa ta, ta saba da zaman gidan nan. Sannan ma wai idan ka fita me za ka yi a wajen? Menene a wajen in banda wahala? A cikin wannan gida duk wani abu da kake so na more rayuwa an tanade shi. To wai ma me za ka je ka yi a wajen idan ba yawo ba? Ko da yawo kake son yi a cikin gidan nan, to ya ishe ka yau, domin ba za ka gama shi ba. A cikin gidan nan babu kalar yawon da ba za ka yi ba. Haisam ya saki baki yana kallon Jiniyo. Daga bisani ya sauke ajiyar numfashi tare da kallon Jiniyo. To shi kenan. Tunda haka ba za ta samu ba, don Allah ina so in sani wannan gidan da muke ciki na menene, wani irin gida ne, sannan kuma ina so in san wace ce Ruki, yaya take. Jiniyo ya sake sakin wannan shashashar dariya irin wadda ya yi a baya, sannan ya dubi Haisam. Tabɗi, lallai kana da gagarumin aiki a gabanka. Sanin wannan gidan sai dai Allah. Hakika sanin wannan gidan tamkar ɗaukan dala babu gamo ne. Ina ganin cewa idan har kana da buƙatar ka san wannan gidan, to wataƙila yana daidai da ka ce kana da buƙatar ka san ranar mutuwarka. Haka kuma sanin Ruki a gare ka babban aiki ne. Amma ban sani ba, da yake na ga Ruki tana ta taka, wataƙila tana iya bari har ka san wani abu daga gare ta. Amma ina da tabbacin ba lallai ta bari ka san komai nata ba. Sanin Ruki yana da matuƙar wahalar gaske. Amma ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Jiniyo yana faɗar haka ya juya ya soma tafiya. A daidai lokacin da Jiniyo ke ƙoƙarin buɗe ƙofa, suka yi kacibis da wata kyakkyawar yarinya 'yar Fulani. Hannunta ɗauke da tire take ke tab da kaya. Ta ƙaraso ta ajiye wannan faranti a gaban Haisam. Haisam ya bi farantin nan da kallo, sai ya ga gaba ɗaya duk kayayyakin da ke cikin wannan faranti kaya ne dangin kayan shaye-shaye har da sigiya.
Mamaki ya kama Haisam sosai, ya ɗaga kai ya dubi Jiniyo tare da tambayarsa, "Ya na ga an kawo min kayan shaye-shaye, ni da bana shaye-shaye?" Jiniyo ya kalli Haisam tare da faɗin, "Ai kuwa to gwara ka fara koyon shaye-shaye a gidan nan, domin shi ne zai ɗebe maka kewa, tare kuma da hana ka zaman kaɗaici." Haisam ya dubi Jiniyo ya ce masa, "In kuwa har sai na koyi shaye-shaye, to haƙiƙa sai dai na mutu da kewa kuma sai dai na mutu da kaɗaici. Ina mai tabbatar maka ba zan taɓa koyon shaye-shaye ba, kuma da kuke yi Allah ya yaye muku." Jiniyo ya yi dariya sannan ya murɗa ƙofa ya fice daga cikin ɗakin. Ita kuwa 'yar budurwa da ta kawa Haisam kayan maye, tunda ta zo tana durƙushe a gaban Haisam, bata iya cewa Haisam komai ba har sai da Jiniyo ya fita. Sannan ta numfasa ta ce masa, "Ka faɗi duk nau'in abincin da kake so a kawo maka. Hajiya ta ce kada a barka da yunwa." Haisam ya ce, "Ni ba na jin yunwa. Ka dai daure ka faɗi gaskiya ka kuma faɗi abin da kake so a kawo maka." Wannan 'yar budurwa ta furta masa tana mai rauda kai a gabansa. Haisam bai iya cewa komai ba, ya tsaya yana kallonta cike da mamaki. 'Yar budurwar nan ta ƙara maimaitawa, "Ka dai yi haƙuri ka faɗi abin da kake so." Cikin hanzari Haisam ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Wai wannan wani irin masifa ne, wani irin gida na shigo ne ni? Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Haisam yana faɗin haka 'yar budurwar nan ta miƙe simsim tana shirin fita. Har tana ƙoƙarin murɗa ƙofa, Haisam ya dakatar da ita da hannu. "Dakata na ce miki." 'Yar budurwar nan ta tsaya. Haisam ya dube ta tare da tambayar ta, "Menene sunanki?" Budurwar nan ta bashi amsa da, "Jawahir sunana." Haisam ya ce mata, "Jawahir, ina buƙatar ki bani labarin gidan nan, ko kuma ki haskaka min da wani abu ta yadda zan iya fita daga cikin wannan gida. Saboda na fahimci kamar kina da hankali fiye da sauran mutanen da na yi ma'amala da su a cikin gidan nan." Haisam na faɗin haka Jawahir ta riƙe baki tare da mamaki. Ai sanin gidan nan sai dai Allah Maɗaukakin Sarki. Sai kuma mutum ɗaya wadda ita ce ta san sirrin gidan, ita kuma babu halin ta sanar da kowa. Tana faɗin haka Haisam ya ƙara matsawa kusa da ita, tare da kwantar da murya yana tambayar ta, "Wace ce wannan ita mutum ɗayan, a ina take?" "Wata tsohuwa ce kuma nima ban san sunanta ba. Ita ce kaɗai take da labarin wannan gidan da kuma tarihinsa. Ita ce kuma ta san hanyar fita daga wannan gidan. Amma kuma abin ba zai yiwu ba." Hassan ya dube ta, "Saboda me kika ce ba zai yiwu ba?" ‘Yar budurwa ta ba shi labari, saboda ita kaɗai ce a gidan kuma ba ta jin yaren kowa, sannan kuma babu wanda yake jin yarenta. Ba mu san ‘yar wace ƙasa ba ce ita, Hajiya Ruki ce kaɗai take jin yarenta. To jama'a, yau kuma duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kawo mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Gidan Sirri. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Liking ɗinku da comment da kuma sharing shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo wannan littafi akai-akai. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media.